Sudan ƙasa ce mai ɗimbin al'adu da al'ummomi daban-daban waɗanda har yanzu ke riƙe da al'adunsu kuma suke alfahari da su. A yau za mu leƙa ne cikin sana'ar nan ta jima, wadda daɗaɗɗiyar sana'a ce da tun iyaye da kakanni ake yin ta. Jima wata hanya ce ta mayar da ɗanyar fatar dabbobi zuwa fata mai ƙayatarwa wadda za a daɗe ana mora. Kuma wannan sana'a ce da aka shafe ƙarnoni masu dama ana yin ta a Sudan. Aikin jima na da matakai masu dama kuma waɗanda tilas sai ƙwararrun masu jima ne ke iya sarrafa fatin. Tun daga matakin tsaftacewa zuwa cire gashin fatar har zuwa goge fatar ta laushi da sheƙi. Fatun da ake jimar su na taimakawa tattalin arzikin ƙasashen Afirka sosai. Bankin Duniya ya ce a cikin shekaru 20 da suka gabata, Najeriya ta amfana da kimanin dala biliyan 3 daga cinikin fatu. Ƙasashe kamar Sudan da Chadi da Senegal ma na amfana da kimanin kashi 4 zuwa 7 cikin 100 na kuɗaɗen shiga da suke samu, inda kuma ƙasashen Kenya da Burundi da Tanzania suka bayyana cewa fatun ƙanana da manyan dabbobi na tallafawa tattalin arzikinsu da kimanin kashi 11 cikin 100. A nan ƙasar Sudan, ƙwararrun masu jima sun ce jima ta samar da aiki ga ɗaruruwan dubban mutane waɗanda yawancinsu Hausawa ne.
Sunana Ishaq Sa'adu. Ni an to da ina ƙarami ne a nan Sudan. Ina da shekara 7. Ni ɗan jihar Zamfara ne. Na da shekara 40 yanzu a nan. Nan ne aure kuma muna aikin nan na fata. Muna kawai mun zo birni kuma muka kama sana'a ta fatu, aikin mu fata mu shi muka kama jima muna yi.
Naka.
Da jima ɗaya muke tai a nan gurin, amma yanzu ana ɗaukar fatu ana kai su Najeriya. Kuma kana ka ɗan jallin ka ƙarami kana iya saye fatan ka kaɗan ka jan ka aika.
Eh, a kai can.
A aiko ma kuɗin ka aika. Alhamdulillah muna wannan aikin kuma muna jima. Alhamdulillah Ubangiji Allah kuma mun gode ma Allah.
Haka ne. Ana iya ganin sakamakon wannan ƙwararren aikin nasu a kasuwannin da ke cike da masu buƙatar kayayyakin da aka haɗa da fata. Waɗannan kayan fatin na ƙasar Sudan an shaida ingancinsu da ƙwarewa da gogewar da masu sarrafa fatin ke da su akan sana'ar tasu.
Bayan an zuba ruwa gobe sai a zo a bata toka irin wannan da ake ta itatuwa.
Na'am.
Tokan murhu. Ana sa kanwa amma kanwa da take ta tsada yanzu da tokan muke aiki.
Haka.
Sai a sa toka kuma akwai wani abu na ce da shi jir kamar wanda ake shafe cikin kamfanin nan abun fari.
Na'am.
Dutse ne ya kasan.
Na'am.
Sai a gama da shi a zuba cikin ruwan. To an yi kwana 2 aka juya ta sai gashi sai su sai a huɗu gashi. Sai a ba da ta cikin wani ruwa ta kwana. Sai a cire ta cikin wani ruwan sai a sa cikin bagaruwa. To bayan huɗa ta daga bagaruwa sai a cire daga bagaruwar kuma a hudda wannan naman daga ana yi a can.
Haka.
Bayan hudda wannan naman ta ne sai a maida ta cikin bagaruwar. Kashi na biyu.
Na'am.
In ta kamar awa 2 ko 3 sai a cire a hudda wannan bagaruwar a zubar ta ne a zuba wata sabuwa.
Sabuwar ruwa bagaruwa.
Eh.
Na'am.
Ita ma ta yi awa 2 ko 3 a ciki sai a hudda a wanke. Sai a kawo ruwan gishiri a zuba. Sannan sai kuma a komo a shanya a igiya nan. Bayan ta bushe to kaga ta komo nan shine na ƙarshe sai a goge ta.
Allah ba da sa'a. Ga wannan yankin na Sudan inda ake ci gaba da raya al'adu da sana'o'i, wannan sana'a ta jima na ci gaba da bunƙasa, sai da 'yan watannin da suka gabata yaƙin da ya barke a ƙasar ya shafi wannan tsohuwar sana'a, lamarin da ya hana kawo fatun dabbobi nan, sannan a fitar da fatun da aka sarrafa zuwa kasuwannin da suka hada da Najeriya da kuma ƙasashen yammacin Afirka.